السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وآل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa ta mai albarka, kamar yadda zama ya gabata, mai maganganu ne akan abin da ya danganci ma'ana fitar al-Imam Husaini alaihi salam daga garin Makka zuwa filin Karbala. Har muke magana muke cewa bayan da za a iya ce dan adam ya samu abin da yake buƙata ko kuma wasu al'umma sun ji daɗi, dole sai wasu sun ba da lokacinsu da rayuwarsu domin 'yan baya su amfana. Al'imam Husaini bai duba matsayinsa ba, ko ɗan waye ko jikan waye, a'a, yi kawai abin da yake kallo ta yaya za a yi a taimaki addinin Musulunci, ya zama addinin Musulunci shine misali ya ɗaukaka, shine hadafin al'imam Husaini, ba rayuwarsa ba. Shi yasa al'imam Husaini yake cewa lokacin da zai fita, yake cewa, ya ce ba ya fita ba ne, ya ce ya fita ne ba dan barna ba, ba dan barna ko kuma dan fasadi ko kuma dan zalunci. Saboda a daidai lokacin me yake faruwa? Barna yake faruwa. In al'imam Hussein misali ya fito ne dan barna, to kaga misali barna bayan da za a yi takau da barna. To shi yasa al'imam Hussein yake cewa ba na fita ba ne dan barna, kuma ban fita dan fasadi a doron ƙasa. Al'imam Hussein yake cewa kuma bai fito ba ne dan zalunci, domin zalunci ake a daidai lokacin. Yana so ya canza al'umma daga zalunci zuwa me? Zuwa adalci. To kaga dalilin da isa al-Imam Husaini kenan ya fita, don kuma ban haka ya umarni da kyakkyawa, ya hani da mummuna. Kuma ya fito ne domin ya samar da islah a cikin mai wannan addini na kakansa. Kaga wannan su ne ahdaf asas na su fitan al-Imam Husaini, saboda ya ga al'umma sun canza, sun koma wasu abubuwa, addinin ana so a maida shi wani abu kamar yadda annabi ya zo ya same sa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, to haka ake so a maida addinin misali. Saboda mai annabi ya zartar da al'umma suna wani abu ne wanda ya saba wa manhaji na addini. To waɗanda suka zo bayan ma'aiki, su ma suka so su maida wannan abun kamar yadda annabi ya zo da al'umma ba akan tsari ba. Kuma sai ya zama abun a lokacin al'imam Husaini alaihi salam, sai abun ya zamo ya fi muni da munana ma fiye da yadda ba a tunani. Kuma a matsayinsa na khalifa na Ubangiji a lokacin a doron ƙasa, rai mafi tsarki a doron ƙasa, ɗan adam mafi kima da daraja a doron ƙasa, wakilin Allah a doron ƙasa, lazim ne a gare sa ya yi ƙoƙarin kawo sauyi ga al'umma, kamar yadda ma'aiki yake cewa wanda ya ga mummunan al'amari, marar aminakun munkaran, ya ce don ya gani abu ma'ana munkari a cikin ku, ko dai ya hana wannan abu da harshensa ko da hannunsa ko da zuciyarsa, shine ce zalika adaful iman. Yake cewa in yake ta au bi qalbi au bi lisani, dan ya ce bi qalbi shine adaful iman, amma bi lisani au bi yadihi, to ko dai kai amfani da harshen ka da Allah ya baka ya zama ala na isar da sako don ma mutane tawdihat akan cewar wannan manhajin da ake rayuwa akai ba manhaji ba ne na addini. Dole ka shiryar da mutane zuwa ga daidai, domin shine kalifar Allah. Saboda me? Idan bai shiryar da al'umma ba zuwa ga menene abin da ya zama daidai, to a lokacin matsayinsa na kalifan Allah, wasu waɗanda ba su wayi, ba su fahimci menene ake ciki ba, to in suka auka cikin fitina ko halaka, za a ga a imam shi ma kamar yayi musharaka a cikin, wa iyaz billah. Domin Allah yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asar rasul. Su Allah yana cewa ban zamo zan ma al'umma azaba ba sai na turo musu annabi. Annabi nan ko zai zama annabi ne bizzat, ko kuma wanda yake kan kujeran annabta, kamar al'imam Husaini a lokacin shine yake zaman kujera na annabta a lokacin. Ashe wajibinsa ne a lokacin na Imam Husaini, wajibin Imam Husaini ne menene a lokacin? Wajibi ne a lokacin na Imam Husaini ya ma mutane bayanin haƙiƙanin menene addini, menene addini, domin har a gaban Allah idan suka ce su ba a zo musu da ɗan saƙo ba, Imam Husaini ya isar musu da saƙo, an yanke musu hanzari. Yana daga cikin kasa'is ko kuma dalilai wanda ya sanya al'imam Hussein ya fito domin mi al'umma su koma zuwa ga mai addini na gaskiya wanda annabi tsira da amincin Allah ya zo da shi. Amma mi a lokacin magauta su suna ganin cewar a koma ga zuwa ga wannan addinin da annabi ya zo da shi, to kamar su hadafinsu bai cika ba, domin mi an ci su yi wasa da wannan addinin kamar ƙwallo. Wannan shine hadafin suke so su tabbatar da shi, da su yi wasa da addini kamar wannan ya gara ma wannan, wannan ya gara ma wannan. Ƙarshe menene har imam yake ce ba wani abu a cikin addini wanda ma ba su mafi yawan abubuwa sun canza shi.
To shi yasa al-Imam Hussein ya tashi a matsayinsa na khalifa na Ubangiji a lokacin, khalifa na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, yi ma'ana ya shirya da mutane ya zuwa ga menene daidai. Domin ka'ida na mutumin da yake kan kujera na annabta, in ya ga daidai to zai shiru ne, in ya ga ba daidai kuma wajibi ne a gare sa ya yi bayanin akan cewar wannan abun ba daidai ba ne, domin me su koma zuwa ga daidai, saboda gobe kiyama in sun san tsaya a gaban Ubangiji ba su da hujjan da za su kwaci kansu. Domin me? Ga jakada na Ubangiji, ga khalifa na manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya gaya masa, shin kun yi aiki ko ba ku yi ba? Shi ya soke nauyinsa. Shi yasa al-Imam Hussein yake ce a filin Karbala, idan yanzu wannan addinin bare tabbata ba sai an cire wuyansa, sai yake ce takubbuna sa kama wuyansa. Domin menene hadafin Imam Hussein? Ba wuyansa ba ko ba 'ya'yansa ba, ba sahabbansa ba, a'a, tabbatan addini a doron ƙasa ko da baya nan. Kuma wannan sauran ita ta haifar da har a yau al'umma suke jin wani abu a jiki, cewar akwai wani abu da aka yi wanda ƙarfi ya fito iya ƙarfi da rauni iya rauni a zahiri, amma bai yi nasara akan raunin ba. Don ba a taɓa yin wani zamani da takobi ya galaba akan gaskiya ba, ko kuma bindiga ta yi galaba akan gaskiya. Wannan ya ishe mu ishara, takubbunan da aka zare akan Imam Hussein ba su yi nasara ba. Hakan ka ɗauko al'imamu Khomeini, shi ma da ga ma'ana shamiyai bindiga ya zare da sojojinsa, amma bai yi nasara ba. Imam Khomeini shi ya nasara. Shi yasa manzon Allah, tsira da amincin Allah, yake cewa al-islamu, ya ce ya'alu wala yu'la alai. Yace shi addinin musulunci ma'ana shine maɗaukaki, ba wani abin da yake sama da shi. Kuma wani gun yake walillahi izzatu wal rasul lil mu'minin. Ma'ana izza tana gawa ga Allah da manzansa da kuma muminai. Duk lokacin da muminai za su tsayu su yi aiki, Allah zai tabbatar musu da annabi suke buƙata. Imam Khomeini ya tsayu tsayin daka kamar yadda kakansa al-Imam Hussein yi, Allah ya tabbatar masa da abin da yake buƙata. A yau a wannan zamanin mu a Najeriya, Allama Sai Zakzaki hafizahullah shi ma haka ya tsayu. Magauta suna ganin cewar tun lokacin yana jami'a za su iya kauda wannan motsin, amma ba su iya ba, sai da Allah ya kawo zuwa ga yau wannan hasken ya shiga, ba wani gida da bai shiga ba. Za ga duk wanda ma yake kiyaye da shi a ƙarshe za ga 'ya'yansa sun shi'a ko kuma jikokinsa. Kaga juhudi na shi sai Zakzaki shi ka al'umma zuwa ga haka, wanda da fikirar babu ita asalan, in ma akwai ta to ba a santa ba, amma zuhurin malam sai ya sanya al'umma suka fahimci fikira ɗin. Ashe shi kowane zamani akwai Yazidin zamanin, akwai kuma Husainin zamanin. Kaga a wancan karnin al'imam Husaini shine yake na mubasharatan, gashi hakikaninsa. Amma idan ka dawo misali a Iran, wane ne Husainin zamani? Shine al'imam Khomeini quddisa sirruhu. In ka dawo yanzu a zamanin mu a Najeriya, waye Husainin wannan zamani? Shine malam Zakzaki. Ko kana so ko baka so, shi yake masala wannan gida din. Kuma ya kamata a ce yan uwa ko kuma al'ummar musulmi, tunda har waɗanda ma ba musulmi ba sun ɗauki al'imam a matsayin ramzi na misali na dogaro da irin motsin da yi har addini ya tabbata a ƙasashe, har abin da suka samu istiƙila, suka samu independent a ƙasashensu, to me zai hana al'ummar musulmi su ɗabbaka wannan? Waɗanda su ne aula da su ɗabbaka wannan abin, ba wai waɗanda ba musulmai ba. In musulmi, in wanda kafiri ko kuma wani masihi wanda zai ɗauki ma'ana saura ta imam ta zama masa sila ta nasara a ƙasarsa, kamar a South Africa, kamar a India, to me zai hana? Ashe min babil aula musulmi ne ya kamata ya tsaye da wannan saura din domin tabbatar da adalci a ƙasarsa, kuma da tabbatar da wannan shi'ar na shimi na su Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Insha Allah, kasanto lokaci da yake hararar za mu dan takaita zama na gaba za mu ci gaba wannan darasin din. Wa sallallahu